Ta ce, "In Allah ya so yau ɗin nan kafin da kaina zan gyara ta, gobe kuma ko zan taho aiki da ɗiyata Halima, tana nan aurenta ya mutu tana gida. Sai in barta da ita, kuma ta iya kitso kala-kala, sana'ar ta kenan ko a garin da ta yi aure." Haisam ya ce, "To ni ma gobe wajen ƙarfe 2 idan Allah ya kai mu a makaranta, akwai tela da za mu je da shi can gidan naki ya auno ta, zai ɗinka mata kayan makaranta wato uniform. Sai ki kwatanta gidan dan na je. A kanti kike ko a cikin gari?" Uwar biyu ta ce, "A'a, a cikin gari nake. Idan ka je fada ƙofar gidan sarki daga hannunka na dama, za ka ga titi ya miƙe, to ka bi shi ka ce a nuna maka gidan Dallatin Kazaure Alhaji Hamisu. To lungunmu ɗaya, ko a gidan ka ce gidan uwar biyu kake nema, yaro ko ƙarami zai nuna, don mu muke yi musu surfe, katangar mu ɗaya." Haisam ya ce, "To shike, yanzu ki ɗauki wannan kayan ki kai sito ɗin kicin ki ajiye su, sai nan da kwana 2 idan an yo siyayya sai a ɗauko a zuba. Sannan kuma abin da nake so da ke, ba na son ki gaya wa sauran abokan aiki ga dalilin da yasa za ta je gidanki da sauransu. Ko a cikin gari ma ki yi gum da bakinki. Kin san jama'a da surutu, za a yi ta cewa an kawo 'yar ƙauye makaranta babu komai, sai da uwar biyu ta kai ta gidanta wani malami ne mata siyayya da dai sauransu. Ba wai na ce kin cika surutu ba ko gulma, a'a, ko mutum ɗaya ya ji dubu sai sun ji. Kuma ai akwai matan kicin da yawa da muke gaisawa. Da na ga alamun kina da amana to shine na kira ki. Kuma na yadda da ke, shi yasa na ce a kira ki. Uwar biyu ta ƙyalƙyale da dariyar daɗi. Ta ce, "Haka ne Malam Haisam, ni da nake cikin su 'yan gulma ko sun tambaye ni na san me zan faɗa musu." Haisam ya ce, "Yauwa, ku ɗauki akwati da bokiti da katifar kamar yadda na ce a kai sto a ajiye sai da safe." Suka ce, "Allah ya kai mu." Uwar biyu ta kama akwati ta ɗora a kan Hanne. Hanne ta ɗau bokiti da katifa a ɗaya hannun suka doshi sto ɗin kicin da su ma suke ɓoye shirginsu. Malam Haisam ya rataye jakar ya nufi gidajen malamai wato staff quarters. Zuciyarsa cike da tausayin yadda rayuwar Hanne take, kuma da burin canza mata nan gaba. Wane ne Haisam Abdulhamid Zakar? Sunan mahaifinsa ne Abdulhamid Zakar, mahaifiyarsa kuma sunanta Nana Hauwa'u, wacce yanzu aka fi saninta da Hajiya Nana ko kuma mu ce Barista Nana. Kasancewar ta ƙwararriyar lauya ce, mahaifin Haisam haifaffen unguwar Kwalli ne a Kano, kuma sun fito daga tushe ɗaya, 'yar ƙanwa ce aka haɗa su aure. Lokacin Alhaji Abdulhamid ya gama karatun digiri ɗinsa a London, yana da shekaru 27, ita kuma Hajiya Nana ta gama karatun sakandare tana da shekara 16. Dukkaninsu iyayensu suna da matuƙar arziki, don haka an sakar musu kuɗi yadda ya kamata, an tafka musu ƙerarren gida, motoci, an kuma ba wa Alhaji Abdulhamid jari mai tsoka yana juyawa. Ita kuma Hajiya Nana ta fara karatunta na law a Jami'ar Bayero ta Kano. Allah ya albarkace su da 'ya'ya huɗu, uku maza, mace ɗaya. Macen ita ce autar wacce a halin yanzu ko yaye ta ba a yi ba, ƙarama ce. Babban shine Yaya Habib, yanzu yana da shekaru 30. Mai binsa shine Abdulhamid wanda ake kiransa da Haisam, yanzu yana shekararsa 26. Mai binsa Izaddin shekarunsa 23. Sai dai Izaddin ya gama sakandare ya shiga jami'a, sannan aka yi masa ƙanwa shekara ɗaya ana kiranta da Amratu. Girma ya zo Alhaji Abdulhamid da matarsa, amma kuma ƙarfi ya tasamma 'ya'yansu. Za su iya kula da ɗimbin dukiyarsa da kamfanoninsa. Yaya Habib ya kammala digirinsa a jami'ar ABU, ya karanta Business Admin. A yanzu yana aiki a kamfanin babansa, shine kuma mai zirga-zirga zuwa ƙasashe daban-daban na shige da fice na kayan kamfanonin. Haisam, wanda a shekarun nan ya gama karatun jami'a, ya karanta BSc Geography, yanzu yana bautar ƙasa a FGC Kazaure. Da zarar ya gama, kujerarsa ta aiki na nan na jiransa a ɗaya daga cikin kamfanonin mahaifinsa. Na uku wato Izaddin yana shekara ta uku level 3 a jami'ar wato level 3 a Jami'ar Bayero ta Kano, yana karatun law don ya gaji mahaifiyarsa.
Don ya gaji mahaifiyarsa, wato Barista Nana, wacce ita ce babban lauyar kamfanonin, tana kuma farin cikin ɗaya daga cikin 'ya'yanta ya taso gadan-gadan da karatun law, wanda a cikin 'yan shekaru ƙalilan zai gama ya zama cikakken lauya ya canje ta. Alhaji Abdulhamid ya danƙa wa Yaya Habib ragamar aiki, ya kuma koma gida ya zauna yana hutawa, sai dai ya je kamfanoni fisha, ya ga yadda aiki yake tafiya ya koma gida. Ɗan lelen Abba da Umma, wato Haisam, shi ne ya fi kowa shagwaɓa a gidansu, ko kuma na ce shi aka fi shagwaɓawa tun yana ƙanƙani, amma ai Izaddin ne ya kamata a shagwaɓa, kasancewar ya daɗe yana auta kafin a yi masa ƙanwa, amma shi yana gefe tun suna yara Haisam ne a kan cinyarsa, saboda tsananin biyayya, ladabi, tausayi da jin ƙai irin na Haisam shi ne ya ƙara masa fada a wajen mahaifansa. Sun fi sha'awar su zauna su yi hira da Haisam sau dubu da su yi da yayansa Habib tun suna yara, saboda Haisam cikin nutsuwa yake kalamansa masu mahimmanci, a koda yaushe fuskarsa cike da fara'a, annuri, wasa da dariya da manya da yara, ba shi da raini, ga haƙuri, baya ga zunzurutun ƙoƙari da Allah ya bashi a ɓangaren karatunsa. Duka Ƙur'ani da bokon ya san Alƙur'ani kamar me a kansa. Duk gidansu babu mai iliminsa, hatta mahaifinsa yakan yi masa tambayoyi akan wata matsalar su ta addini ko ta zamani. Yana da tsantseni, haƙuri, sau tari ane masa abu da yawa ya yi haƙuri, amma kuma duk gidansu babu mai zuciya kamar sa. Idan aka ƙure shi, idan ya fushi abin babu kyau. Mai haƙuri dama bai iya ɓacin rai ba. Da farko a Enugu State aka tura shi bautar ƙasa, kasancewar shaƙuwa da sabon da mahaifinsa suka yi da shi, ba sa so ya musu nisa. Don haka Alhaji Abdulhamid ya sa a dawo da shi kurkusa, saboda ya san manya a ƙasar nan daga 'yan boko har riƙaƙƙun 'yan kasuwa.